Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Kul, gaya musu ya Rasulallahi.
Gaya musu ya Rasulallahi.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna?
Hal yastawi alladhina ya'lamuna?
Yanzu waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai?
Yanzu waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai?
Wallazina la ya'lamuna.
Wallazina la ya'lamuna.
Da waɗanda ba su yi ilimi ba.
Waɗanda ba su yi ilimi ba.
Qala Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Qul, gaya musu ya Rasulallahi.
Gaya musu ya Rasulallahi.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna?
Hal yastawi alladhina ya'lamuna?
Yanzu waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai?
Yanzu waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai?
Wallazina la ya'lamuna.
Wallazina la ya'lamuna.
Da waɗanda ba su yi ilimi ba.
Waɗanda ba su yi ilimi ba.
Qul, gaya musu ya Rasulallahi.
Gaya musu ya Rasulallahi.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna?
Hal yastawi alladhina ya'lamuna?
Yanzu waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai?
Yanzu waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai?
Wallazina la ya'lamuna.
Wallazina la ya'lamuna.
Da waɗanda ba su yi ilimi ba.
Da waɗanda ba su yi ilimi ba.
Ina amsa ba za su yi ba ko? Tsakanin sama da ƙasa ne. Tsakanin sama da ƙasa ne ko linkin sama da ƙasa. Mai ilimi ba ɗaya yake da wanda bai ilimi. Mai ilimi ba ɗaya yake da wanda bai ilimi. Ta ko ina ba. Ta wajen cin abincinsa, ta wajen sha, ta wajen sa kaya, ta wajen zama, ta wajen tashi, ta wajen kwanciya, ta wajen wanka, ta wajen wanki, ta wajen magana, ta wajen aiki, ta wajen mu'amala, ta wajen, ta wajen, ta wajen, ta wajen, ta wajen. An gane ko? Ta ko'ina ba daidai ba ne da wanda ya ilimi da wanda ba ilimi ba. Shi yasa ake da jin haushi a ga wani ya yi ilimi amma yana yin aiki irin na marasa ilimi. Sai kai mamakin to wane irin bala'i aka ɗora maka kenan shi. Shi da za a shirye da shi kuma shi ne, an gane? Shi da zai shiryar kuma shi ne ya yi wani waje daban. Akwai bakin ciki. To da yake kasan bala'in Allah yana da yawa. Wani bala'in da za a ɗoro mar, za a ɗoro mar bala'i ta ba shi da kuɗi. Rashin kuɗi shine bala'insa. To wani kuma sai ya zama samun kuɗi shine bala'insa. An gane? Wani rashin ɗa shine bala'insa a rayuwa. Wani kuma sai a juya, sai kuma ya zama an ba shi ɗan, samun ɗan shine zai zama bala'i. Wannan tsari ne na Allah, shi kuma ba a tambayarsa dan mai kai kaza. An gane? Fa'alun lima yuridi ne. Shine mai aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, a inda ya ga dama, yadda ya ga dama. Ina fata an gane. Ba a cewa da shi in yayi, ba a cewa dan me kai, saboda me kai ya Allah, ba a yin wannan. La yusalu amma yaf'al. Shi ba a tambayarsa dangane da abin da ya aikata. Wahum yusaluna, bayi su ne idan sun yi ake tambayarsu. Ina fata an gane. Saboda mu mun yadda Allah shine Allah, mu kuma mu ne bayinsa. To tunda haka ne, yadda yayi haka yayi, kuma shikenan babu da wata magana. Amma a ka'idar yadda ya tsara, wanda ya yi ilimi da wanda bai ilimi ba, ba za su yi daidai ba. Akwai bambanci ta ko'ina. An gane ko? The difference is clear. An gane, dole akwai bambanci tsakanin wanda ya yi Ilimi da wanda bai yi ilimi ba, da wanda yake da shi da wanda ba shi da shi, akwai bambanci. An gane ko? To amma in Allah ya ga dama kuma sai a baya wani ilimin, kuma sai a jarrabe shi ta wajen ilimin da aka ba shi, kuma sai a ga kuma yana ta yin abubuwan da yanzu ai ya kamata yi wanda ya yi ilimi, in wata harka ta amana ta haɗa ku, don Allah wa ya kamata a gan shi ya fi riƙe amana? Mai ilimi, mai ilimi. To amma kuma sau da yawa sai ga akwai waɗanda an ba su ilimin, in ƙur'ani ne rangadadau, in hadisi ne rangadadau, an gane ko? Idan bayani ne rangadadau, an gane ko? Amma da za ku yi mu'amala da wannan mutumin minti 5, to inda ya ga inda zai saka ɗaya cuce ka, to sai ya saka ɗaya cuce ka. To kaga wannan ai ba haka aka so ba. Wan miji ya fi kyau ake ce. An gane ko? Saboda haka wannan a kula da wannan. Shi yasa to kullum kuma ake ta neman Allah subhanahu wata'ala, in an yi ilimin ko lokacin da ake ilimin, a nemi dacewa daga Allah. Kun fahimce ni wannan kuma? Saboda Allah yana da abubuwa, yana da abubuwa, yana da abubuwa waɗanda sun wuce hankalin ɗan adam. Saboda haka yanzu nan sai a baka wannan abun da aka ce in an same shi akwai alheri a ciki. To amma zai iya yiwuwa da aka bakan sai ka zama akwai wani abu na rashin kyan niyya, rashin kyan niyyarka. An gane ko? To ta dalilin wannan rashin kyan niyyar taka sai Allah subhanahu wataala ya ce eh, tunda ya nema mun ce in an nema za mu bayar, to amma kuma mun ginda ya sharuɗan neman, to shi ko bai cika sharuɗa da muke so ba, za mu ba shi abin da ya nema ɗin, amma kuma ainihin sai a ɗoro masa bala'i ta nan kuma. Ai kun fahimci wannan. Saboda haka wajibi ne mu ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa a cikin ayyukanmu baki ɗaya, ya ba mu dacewa a cikin nemanmu, ya ba mu dacewa a cikin aikinmu, ya ba mu dacewa a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Kun gane karatun nan? Yawwa, saboda haka mu dage ƙwarai da gaske a wajen yin addu'a. Karka ce kai ai tunda an ce in an yi kaza to dole ka yi kaza, dole ai kaza. Allah ba ya masa wannan. An gane? Allah ba ya masa, Allah ba ya masa wannan, ba ya masa wannan, ba ya masa wannan, ba ya masa wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
Qul, gaya musu ya Rasulallahi,
Gaya musu ya Rasulallahi.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna,
Hal yastawi allazina ya'lamuna.
Shin waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai?
Shin waɗanda suka yi ilimi za su yi daidai?
Wallazina la ya'lamuna,
Wallazina la ya'lamuna.
Da waɗanda ba su yi ilimi ba?
Da waɗanda ba su yi ilimi ba.
Amsa shine ba za su yi ba. La yastawiyani masala. An gane ko? Ba yadda za a yi su daidaita. Ba yadda za a yi su daidaita. Wa an Sahal bin Sa'adin,
Sa'ad bin Sa'ad.
An karbo daga Sahalu dan Sa'adu radiyallahu anhu, Allah ya kare yarda a gare shi.
Allah ya ƙara yarda gare shi.
Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama,
Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama.
Cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama
Cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama.
qala li Ali bin Abi Talib,
Qala Ali bin Abi Talib.
Ya faɗa ga Ali dan Abi Talib
Ya faɗa ga Ali dan Abi Talib.
radiyallahu anhu,
Radiyallahu anhu.
Allah ya kare yarda gare shi.
Allah ya ƙara yarda gare shi.
Fa wallahi, Yahdi Allahu bika rajulan wahidan.
لأن يهدي الله بك رجلا واحدا.
La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan.
لأن يهدي الله بك رجلا واحدا.
Hakika Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilanka.
Haƙiƙa Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilinka.
Khairul laka.
Khairul laka.
Shi ya ba alkhairi a gare ka.
Shi ya ba alkhairi a gare ka.
Min humurin na'ami.
Min humarin na'ami.
Daga manya-manyan jajayen raƙuma irin na Larabawa.
Daga manya-manyan jajayen raƙuma irin na Larabawa.
Rawahu Shaykhani.
Rawahu Shaykhani.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Wa man salaka tariqan.
Wa man salaka tariqan.
Duk wanda ya shiga wata hanya.
Wanda ya shiga wata hanya.
Ko duk wanda ya bi wata hanya.
Wanda ya bi wata hanya.
Yaltamisu fihi ilma.
Yaltamisu fihi ilma.
Yana neman ilimi a cikin wannan hanyar.
Yana neman ilimi a cikin wannan hanyar.
Sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljannati.
Sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljannati.
Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna saboda wannan hanyar.
Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna saboda wannan hanyar.
Rawahu Muslimun.
Rawahu Muslimun.
Muslim ne ya rawaito.
Muslim ne ya rawaito.
An Abi Hurairata radiyallahu anhu.
An Abi Hurairata radiyallahu anhu.
Daga Abi Huraira, Allah ya kare yarda gare shi.
Daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yarda gare shi.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Man yuridillahu bihi khairan.
Allahu bihi khairan.
Duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairin duniya da na lahira.
Sai ya sanar da shi ilimin addinin musulunci.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
An Muawiyah radiyallahu anhu.
Muawiya, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Ad-dunya mal'unatun.
Ita dai duniya tsinanniya ce.
Mal'unun ma fiha.
Abin da yake cikin ta ma tsinanne ne. Illa zikirullahi, sai dai zikirin Allah kurum, wa ma walahu, da abin da ya kama da zikirin wa
Sai kuwa malami masanin addinin musulunci.
Wa muta'alliman, da mai neman ilimin addinin musulunci.
Sai a kama wani kuma. Ba ta gane abin da ake nufi ba.
Wanda ya fi kowa a cikin ku. Man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu.
Yawwa.
Shi ne wanda ya san Alƙur'ani kuma ya sanar da shi.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Inna afdalakum
Haƙiƙa wanda ya fi kowa a cikin ku.
man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu.
Shi ne
In magana ilimi ake da faɗi, an gane ko? To in an kawo wannan yayi, amma ai kun ga shi kamar yana keɓance magana ne akan Alkur'ani, amma su ma waɗancan abin da ya suka shiga khairukum man ta'allama, kaga ainihin kalmar koyo ta fito a ciki, kuma kalmar koyarwa ta fito a ciki. Man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, kaga kalmar koyo da koyarwa sun fito a ciki. Shi kuma ɗayan inna badalakum, shi ma man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, kaga kalmar ilimi ta fito a ciki. Yana fata kun gane. Yau wancan kuma man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, kaga kalmar neman fahimtar ilimi ta fito a ciki. Shi yasa wancan kuma cewa a duniya mal'unatun mal'unun ma fiha, aka ce illa zikrallahi, sai dai zikiran Allah ko wa ma walahu. Da mu da sai aka ce wa aliman, sai ko malami masana addinin musulunci, wa muta'allima, da mai neman ilimin addinin musulunci. Ina fata an gane wannan. Ina so ku gane, wato ina koya muku karatu da kuma yadda ake bayar da karatu. Kun fahimce ni? Ina koya muku karatu da kuma yadda in ta ɗauro za ka ba da karatu. Sawa'un yara ka tara za ka koya musu karatun, ko manya ka tara za ka koya musu karatu, ko kuma irin abin da ake yi ne kun shi kenan sai ainihin wato an shirya wani taro, kai baka ma sani ba, taron walima ne, taro ne na ainihin sauka, taro ne na ainihin maulidi, ko wani abu dai na taron yan uwa. Ana yawan yin irin taron nan na family, an gane, na family, usra, usra family da turanci kenan. Ina son ku riƙa sanin waɗannan abubuwan da larabci, kun gane? Usra, usratun, an gane? Usratun shine family, kun gane? Ana yawan irin taruka na family ko? To shikenan sai familin ku ne sai ya taro taro, amma gaba ɗaya a cikin su family ɗin naka, da na gabas da na yamma da na kudu da na arewa da na tsakiya da na cikin gidan da na nesa da duk gaba ɗaya, an gane ko? Dai 'yan boko ne zalla. Amma kuma gashi sun wani daga cikinsu ko wasu sun taba jin yana da muhimmancin a tare a riƙa sada zumunta, sai aka taro taro za a riƙa yi duk wata 6 ko duk shekara domin sada zumunta tsakanin yan uwa a san juna. To amma an zo tun da yan boko ne mabiya, sai ka ji kurin zantuka ake kurin na, an gane? To kai ma in kana nan, kai ma kurin haka zantukan za a yi kurin? Ha? An yi dace kana nan, don Allah zance za a yi kurin na kurin zance ba za a haɗo da Allah ya ce annabi ya ce ba. An fahimce ni? Aka ga ya kamata akalla in akwai ɗalibin ma'adul khair yana nan, ai ya kamata a ji wani motsi na magana sada zumunta akalla daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya za a yi magana ta sada zumunta ake yi, sai aka ce tashi kaɗan faɗakar, an taɓa ganin kana ɗan zuwa makaranta, in ka tashi za ka yi magana, me za ka kawo? Yawa. Yawa. Madalla, ka gani ko? Kaga an kamo akalla an samu aya ɗaya, an samu hadisi ɗaya akan wannan maudu'in. Don Allah ko nan aka yi sallama aka ba an yi sada sako ba? Ina fata an gane. Bare kuwa in aka zurfafa aka shiga cikin ma'adul khair, ba sai a kawo man sarrahu shi nake so a yi.
Yake so a yalwata masa arzikinsa, wa an yunsa lahu fi asrihi, kuma yake so a jinkirta masa rayuwarsa, falyasil rahimahu, to ya sada zumuntarsa.
An fahimce ni ko? Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Kaga an ka kawo shi Yan uwa, to wannan taron da muke yi, wannan taron da muke yi yana da matuƙar muhimmanci, wanda duk yake son ya samu arziki a inda ya sa gaba, an gane ko, a ma'aikatarka ko a kasuwarka ko a gonarka ko a ina ɗinka, an gane ko, to su yanke zumunta yana tauye wannan arzikin. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce sada zumuntan nan da muka hada ɗin nan, to yana janyo a samu arziki, saboda Annabi ya ce wanda yake farin cikin a yalwata masa arzikinsa kuma a ja rayuwarsa, falyasil rahimahu, to ya sadar da zumuntarsa. Ka gani, akalla an yi wannan. Sai kuma aka yi dace ku bi ne yan ma'ad kuka je wannan taron. To wani ya tashi ya yi magana sada zumunta, to wani shi kuma ya sani a cikin family din, a gidan akwai waɗanda suna yin sake da lamarin sallah, ko ba zai iya fitowa da can bai iya fitowa gaba da gaba ya gaya musu cewa mun ga kuna wasa da sallah, sai a sako, sai ana sallah, sai a kiran sallah guda biyu uku, in an sako bol ɗin Barcelona ko Real Madrid, ko an sako Arsenal ko Manchester, ko duk sunayen kulab ɗin ne ko, to in an sako su, Muhammad Salah yana wasa yau?
Wani sabon dan ƙwallo ne Muhammad Salah.
Eh, ina ji shi, na sani, an gaya mun ai. Kuna ji ko? To sai ka fahimci akwai mai wasa da sallah. To in wani ya tashi ya yi magana akan sada zumunta, kai kuma sai ka yi amfani da wannan damar, sai ka kawo hadisan sallah. Ina wata an gane. Ina hadisan sallah suke?
Ahabbul a'mali ilallahi.
Yawwa.
Mafi soyuwar ayyuka a wajen Ubangiji Allah. As-salatul waqtiha, sallah a lokacinta, summa birrul walidaini, sannan bin iyaye.
To me yiwuwa a cikin wasan da ake sawa, an saka wa za a yi a timetable, za a yi wani wasa ko an yi wani wasa ranar Juma'a ƙarfe 1 saura kwata ko 12:30 aka sa ainihin ƙwallon, ba za a gama ba sai ainihin ƙarfe 2:30, kuma kana bala'in son wannan wasan. Saboda haka kurin shikenan sai ka ce kurin sallar juma'an nan yau a share ta kurin, sallar juma'an nan yau a share ta kurin. Aka share ta, kai da baka share ta ba ka tashi ka fita ka tafi, an je an yi sallah, sannan ka dawo ka ɗora kallon. Su kuma ka bar su sai da aka kyankyashe wasan ba su tashi sun yi sallar ba. Kuma yayyinka ne, an gane ko sama suke da kai, ba za ka iya fitowa gaba da gaba kai musu magana ba, kana ɗan jin tsoro. Sai aka shirya taro na family. Yaya ba shi kenan ka samu yar kafar da za ka shigar da saƙon Annabi ba? Sai ka tashi sai kai wa'azi, ka kawo hadisin sallah, ka kawo hadisin maganar Juma'a, man taraka. Aha. Aha. To domin ka ɓoye manufarka, an gane ko, kar kai tsaye ya gana da shi kake ko da su kake, an gane? To sai ka ƙyale wannan kafin ka kawo wannan, ba sai ka tsallaka ka ce mani gita sallah ba. Yawwa. Yawwa.
Sannan ya tafi zuwa masallacin Juma'a. Faka'annama qarraba badnatan, kai ka ce ya yi sadaka ne da katuwar raƙuma.
Wa Muslim.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
To wannan fa ba wai sai maza kurun ba, an gane ko? Mata kuma an je taron family, an gane ko? Za ku iya ɗauko irin waɗannan saƙonnin ko wasu daban, an gane? A yanzu a cikin familinku, dangi, sai kika ji wata tana gidan miji, ita kullum arta ba ake da ita, ta ki zama, tana ta shirme, tana ta shirme, bayan ga 'yan mata nan miliyoyi ba samu mazaje ba, ga zawarawa can miliyoyi ba samu mazaje ba, ita ta samu amma tana shirme, kullum tana zurubtu, kullum tana shiririta a gidan, an gane ko? A ba sai aka yi dace yayakki ce, ba za ki iya zuwa gaba da gaba ki mata wazi ba, amma gashi an zo ana taron family, a ba sai ki amfani da wannan damar ba. Ke ma idan wani namiji ko wasu maza suka tashi suka zakulo wasu saƙonni suka isar, ke ma sai ki naki, an gane? Ta hikima, ta hikima. To yan uwa mata, ni ma ya ƙaramar ku, ni ma ina da shawara da zan bayar, ni ma ina da saƙo da nake so na bayar a gare mu mu mata ‘yan wannan dangi. Amfanin haɗuwar mu ɗin nan, to mu tunatar da junanmu, an gane ko? Kuma ita tunatarwa ba babba ba yaro, in dai magana Allah za a faɗa, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne a yi ƙoƙari a faɗa. Wanda da yake da wani abu ya faɗa, kamata ya faɗa domin taimakawa juna. In wani ya sani, mai yiwa wani bai sani ba. Saboda haka ina yi wa kaina nasiha a matsayina na ƙanwarku, an gane ko? Ina yi muku nasiha, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari yadda iyayenmu suka yi mana reno, a saurara mana, yadda iyayenmu suka yi mana reno har suka yi mana aure, suka gaya mana abubuwa, a yau ba sa nan, mu ne ya kamata mu tsaya mu kula da wannan abu, an gane ko? Saboda haka kowace a cikinmu ta yi ƙoƙari ta yi zaman gidan mijinta, domin ibada ce, domin neman yardar Allah ne, neman yardar manzon Allah ne. Kuma iyayenmu ma ainihin za mu so ainihin za su ji daɗi in mun zauna ana nuna musu, in ma mun ki zama ana nuna musu. Ina fata an gane. Kuma kowace a cikinmu za ta zo ta yi rayuwa kyakkyawa, kuma ta yi mutuwa kyakkyawa, ta samu makoma kyakkyawa. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a gare mu mu mata, ya gaya mana idza matatil mar'at. Yawwa, yawwa, yawwa. Akwai wani? Yawwa. Aha. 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 Akwai wani? Babu? Ko ba tana bare kai ku dena ma. Ina fata kun banci dai misalin da nake son ba. Ko maza ko mata, in dai aka haɗu mutum biyar, to kana da abun cewa, kina da abun cewa. Kuma ba dole sai waɗannan misalan da na bayar, ko maganar sallah, ko maganar bin iyaye, ko maganar aure ba. Oh, ƙofa buɗaɗɗiya ga hadisai nan barjak da aka yi muku kala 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 kala. Ko wata kigaji tana yawan zuwa ta ɗebo basu sukan mutane, ko tana nemo rigima, wannan yana bin ta bashi, wani ma yana bin ta bashi, wancan ma ta ɗebo kayanta, ta ɗebo, a ba sai mata wa'azi ba, an zo family. Aha.
Ya kai ɗan ƙaramin ɗana.
Yawwa. Madar. Yawwa.
Domin shi kaskanci ne da rana, wa hammul layli, kuma shi tashin hankali ne mai hana bacci da daddare.
Luqmanul Hakim ne yake wa ɗansa nasiha ya kauce wa bashi, ya kauce wa bashi. Ina ba ta kun gane misalin nake son bayar. Allah subhanahu wataala ya albarka, Allah ba da ilimi mai amfani. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.